Sharhi ba. To yanzu zan ɗora cikin abin da na fara jiya dangane da wasiyan Imam Ja'far Sadiq na yadda mai azumi ya kamata ya kasance. Wannan ma ausa bihi Maulana As-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alaihi. Faqal: idza asbahta sa'iman, in ka waye gari kana mai azumi, falyasum sam'uka wa basaruka wa sha'ruka wa jilduka wa jami'u jawarihik. In ka waye gari kana mai azumi, to jin ka yi azumi, ganin ka yi azumi, shu'urinka, zan ce mai shu'uri saboda shi Bahaushe jiji yake cewa, shu'urinka ya azumi, fatar ka ta yi azumi, kai duk gaɓuɓɓanka duk su yi azumi. Ai anil muharramat balil makruhat aida, ma'ana azumin wayannan gaɓuɓɓuwa daga barin haramomi, kai ma har da makaruhai. Menene azumi? Azumi shine kamewa. Kamewa me ake kamewa? Ga barin abu, ka bar abu shine kayi masa azumi. Kamar yadda ya zo a cikin Suratu Maryam, ya nuna suna azumin magana. Mu ba kawai ba mu azumin magana ba ne, amma hana mu, an hana mu azumin magana. Yawa, wato sukan yi azumi ya zama mutum yana azumi ba zai magana ba sam sam. Mu amma an hana mu azumin magana, amma ana cewa daidai gwargwado bakinka ya zama ka kame shi sai faɗan abin da yake mai kyau. In ma kana zikiri ne, zikiri ko karatun Alkur'ani ko addu'a, ko kana faɗin magana mai kyau, ko kuma kai shi kar ka faɗi haram, banda zage-zage, banda giba. Kaga bakinka ya yi azumi kenan, ba cikinka kawai ba. Duk azumin ciki shine ba a sa mashi abinci ba. To azumin magana, wato nan mutum cewa ka kama bakinka daga faɗan haram da ma duk abin da bai makaruhi ko abin da bai da amfani, ko da magana za ka yi, sai ka yi economizing ɗin kalmominka, ka zazzaɓo kalmomin da suka zama lazim. Ko da za ka ba da umarni ka ce ai kaza, sai ka faɗi kalmomin da sun wadatar, banda zauna a yi ta firace-firace, a yi ta surutai. Ko da ko na halas ne, ballantana ma daga nan ma za a faɗa makaruhi, kila ma a faɗa haram. Al misali, giba haramun. To jinka kuma, kamar yadda harshenka zai yi azumi, to jinka ya yi azumi, ya zama ka kama kunninka daga jin duk abin da bai halatta ka ji ba, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da giba yi da wani da duk zantuttuka yasassun zantuka, ya zama ka kare kanka daga kunnuwanka daga jin wayan. Kaga kunninka ya yi azumi ke. Sannan kuma ganinka ya azumi, idonka ya azumi daga ganin abin da ya haramta, ka tsuntsa idanunka. Musamman lokacin mu nan na fitina, da da ne in kai zaman ka a gidanka lafiya lau, yanzu ko akwai akwatin talabishin, akwai shasha ɗin kwamfuta, ran da ka matsa ka kallo wani abu, to ka kalla. Ko a talabishin ka matsa ka ga kalle wani abu, ba ce kar kalli talabishin ba, amma kalla alkhairi mana, akwai alkhairai da yawa. Wani abu da su ke da ban mamaki, da Ramadan ya kama sai wasu su fara wa'yansu silsilat na fima-fimai na nishaɗi a lokacin Ramadan, kuma duk da ranar Ramadan kamar suna yi don su, kamar shaidanu suna son su shigaltar da mutane ne, sai su ce wannan fim din a Ramadan za a yi, sai a riƙa yin shi a Ramadan. Sai an fara fim ɗin nan, yana son ya ga ƙarin me ya faru, kuma fim din ba zikiri ba ne. Na akwai programs da yawa na talabishin wanda yake suke da amfani, akan yi a Ramadan, la'alla wanda suke na ilmantarwa, wanda yake kallon su yana iya amfanarwa. To saboda haka shi wannan ba laifi da shi, amma dai ma inda zaka shagalta da idanunka ka kalli musafin Alqur'ani da littafan azkar, da yafi maka alkhairi. Yawa. Sannan kuma gashin ka ma Ko shi'ar ko kuma shi'urin kama, wato ya zama abin da zai taɓe ka kenan, da jilruka fatan jikinka ma, kai da duk gaɓuɓanka. Kaga hannu zai azumi kenan daga barin taɓan abin da bai halarta ya taɓa ba. Kafa ita ma za ta yi azumi daga barin zuwa inda bai halarta aje ba, ko ma inda ya zama karuhi, ko ma abin da ake ce ma yawo, tafiya ba wurin zuwa, ina ka ina yawatawa ne, Allah ya sauke. To kaga ainihin sai ya zama kafanka kana takawa na zuwa wajen majalisar zikir da wajen sada zumunci da wurin da zai amfane ka. Har da yanzu a tambaye ka ina za ka, in ka faɗi za a je, za ka ci abin za ka yi alkhairi, za ka je alkhairi. Ko za ka je wajen, za ka je masallaci ne, ko za ka je majalisin zikir ne, ko kuma za ka je sada zumunci ne, ko za ka je taimakon gajiyayyu ne, ko za ka je ziyartar mara lafiya ne, ko wani abu mai kana, kaga kafan ka ya azumi ke. To da sauran duk abubuwan ka ba sai na faɗa ba, kowanne ya azumi. Har wala yau Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce wala yakun yawmu sawmika ka yawmu iftarik, kada ranar yinin azumin ka ya zama kamar yinin cin ka, wanda yadda muka saba ran da baka azumi da ya zama ya bambanta da ran da kake azumi, wato ranar azumin ka ya bambanta da ran da baka azumi. Domin ranar azumi duk da ko ba ranar azumi ba haramun ne kawai wasu abubuwa, amma ya fi tsanani a lokacin azumi. Wayansu abubuwan makaruhai ne ko azumi ko ba azumi, amma ya fi tsanani ne azumi. To wasu abubuwan kuma sun halatta za ka yi in ba azumi, amma ba makana azumi sai ka kame. Har wala alayhi salam ya ce inna siyama laysa min at-ta'ami wash-sharabi wahdahuma, azumi fa ba daga barin abinci da abin sha ne su biyu nan kawai ba. Fa idza sumtum fahfazu alsinatakum anil kadhib, in kun yi azumi ku kiyaye harsunanku daga ƙarya. A cikin koyarwar imamiya, mazhaban Imam Ja'far Sadiq, ainihin wanda ya ma Allah ƙarya da gangan ko ya ma annabi ƙarya da gangan yana azumi, to azuminsa ya kare azuminsa kamar wanda ya ci abinci ne, kuma ramuwa da kafara sun hau kansa. Kamar da zai ce annabi ya ce kaza alhali bai ce ba kuma yana sani, to ramuwa da kafara ya hau kansa. Haka nan ana ilhaƙin aimatul masumin shi ma da wannan, da zai ce Imam Ja'far Sadiq ya ce kaza alhali bai ce ba, shi ma ramuwa da kafara ya hau kansa. Saboda ku kare bakunan ku daga ƙarya. Wa gaddu absarakum amma harrama Allah, ku kuma kare gannan ku daga abin da Allah ya haramta. Yake cewa wannan lokaci namu na kalle kalle, baka fita ba kallo ya biyo ka gida, to runtsa ido. Wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, gardama, ai kaza ne, wallahi ba haka ba ne, kai wallahi sai a shiga gardardami har da fada, kar ku yi wannan banda in ana azumi. Wala ta hasadu, kar ku yi majuna hasada. Wala ta tagtabu, kar ku yi majuna giba. Wala tumaru, kar ku yi gaddama. Kaga wannan tanaza'u jayayya kenan, tamaru gaddama. Wala tukhalifu, kar ku yi rantsuwa. Yace amma a bracket ya ce kadhiban bal wala sidqan, banda wallahi tallahi billahi ko da da gaske ne, ballantana ma da ƙarya. Kiyaye rantsarantsi. Wala tasabu, kar ku yi zage ne ku zagin juna, banda zage zage. Wala tashamatu, kar ku yi shammati, shine dariyan keta. Wani mutum ya wuce ya faɗi kyal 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 kyal, ko kuma ha ai ya ji daɗi, na ji daɗi wani haba ya jarinsa ya kare, dariyan keta ke. Wala tazlimu, kar ku zalunci juna, zalunce zalunce. Wala tusafihu, kar ku yi wauta. Wala tadajaru, kar ku daga muryoyi, ko da magana duka daga murya. Wala tagfulu an zikirillah, kada ku gafala daga zikirullah, ambatan Allah, wa anis sala da sallah. Wa alzimu sumta wasukuta, ku lizimci shiru, sumta da sukut duk ɗaya ne, ku zamci tsaye da.